Allah ce Allah kai ka Allah ce.
Ko kuma
Sadiya! Sadiya!
Na'am yayata, ina zuwa.
Zo ki ga ikon Allah.
Me yake faruwa?
A'a, ni haka kawai na gan shi. Yana cin naman kaza yana kuka. Ni ma ban tambaya ba.
Allah ya sa Alhaji ba dai mu muka bata maka rai ba har ya saka kake kuka.
Malam Aminu na ya sa daga bayyana mun wa'azi ko da lokaci baya gudu da ni. Ina ga mu gaskiya. Na ga yanzu na ce a gyara mana wannan kashin, an gyara. Na sa gaba na ɗauka wajen ne tunani na ƙasa da ni wanda ba su samu abin da za su samu. Aƙalla yanzu magana da muke miki a yau ɗin nan, wallahi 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 ba ku abin da ba shi rantsuwa. Yanzu akwai wanda ke neman garin rogo ya sa bakin shi bai samu ba. Shi zuciya na nuna maka kawai shi yasa har ban san yadda aka yi na danne na danne hawa ya fito.
Alhamdulillahi, Allah na gode maka da ka fahimci wani abu. Yanzu shi ne ya gaya maka?
Gaya masa dai.
To wannan ne ya dame. Na yi tunani. Na saduda.
Ai ni dama burina a ce ka canja.
Allah ya yarda.
To shi kenan.
Insha Allah.
To yanzu abin da ya kamata Alhaji, zakkan nan ta 100 100 500 500 ya kamata ka canza ta. Ka dinga dunkule su ga baki ɗaya ka ba da.
Ka ba mutum ɗaya.
Shi ne ai.
Ka ba mutum ɗaya.
A'a, a dai safa ko mutum biyu ko uku. A kin ga zai yi.
Alhaji, Alhaji, a Saudiya fa mutum ɗaya suke mulmulewa.
Nawa
Wallahi kuwa yaya.
Ko miliyan nawa ne sai su bashi, sai su baka, kai ma bari sai ka fita.
Gaskiya.
To ka gani?
Nawa ne nake ba waya?
Yanzu kakan ba da naira
100. Kuɗi na gaba ɗaya nawa kin san nake fitowa?
Ai ina jin ba za su wuce 30,000 ba ko? Ko 40,000.
Mutanen unguwa kuke ne nake bawa. Ai da yawa.
Allah.
Kusan sirri na ba ne da yawa.
Eh to ba ka faɗa ba. Ni wanda na sani kana ba 'yan unguwanmu na sani.
To ba shi.
Wato sa'a, kin ga idan haka za a yi rayuwar nan, a ce za a rufe hanya ga azumi za a fara, musamman mu direbobi, to muna cikin bala'i.
Wallahi malam, ni ba na so ka dogara da al'amarin nan haka. A yi haƙuri a ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗora mana. Kar ka sa zuciyarka akan cewa za ka tsaya akan wannan magana a haka.
Ai ba na ce ba wai raina ne ba, ina gaya miki ai za a shiga wani hali ne, saboda ina za ka to me za ka ci?
Yanzu dai kaga abin da nake so da kai, muna da guntun kayan abinci. Kuma abincin da muke da shi ba mai yawa ba ne. Kuma ya kamata a ce mun samu ɗan sakakke a cikin gidan nan. Ina da ƴan kuɗaɗe na, ka kawo wani abu in shirya gobe in je kasuwa. A'a, wace irin magana kake haka?
A'a, na taro hannuna ne dan abin da kika samu ɗin ki tarfa mun, ni kuma Allah kwame in yi shiru abina.
To malam, haka za mu yi ta zama kenan?
To ina na ga kuɗin da zan kuma an rufe hanya, ina zan je in samo kuɗin? Ni ba ni da shi aji, ban kuma ba wani ajiya ba. Kin fi kowa sani fa.
Kai, wannan al'amari sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma dai a gaskiya ana cikin wani hali.
Idan ba haka za a zauna, Allah ina gaya miki wata ran azumi dore za mu yi shi. Allah ko dore za a yi. Dan ba mu ne abun ji ba, wasu suna nan ba su kai mu ba.
Haka ne.
To mu asirin ma rufe yake akan wasu.
Amma malam dore?
Wallahi dore za a yi.
Ka Allah ka fidda mu daga cikin wannan masifa.
Amin.
Wani irin rayuwa ake ciki? Saboda Allah. Ka zo ka gama sana'a taka ba baka samu komai ba. Wani wace irin rayuwa ce? Salamu alaikum kulu. Ina nan ina ta faɗa kula akan ganin watan nan. Yanzu ga shi ƙarfe 10 ba a ga wata ba. To kin ga ina ganin cewa azumin nan mai yiwuwa sai gobe za a tashi da shi.
Yanzu na aka gama sanarwa a gidan rediyo an ga wata.
An ga wata kulu?
Eh, ƙwarai.
To yanzu kulu naman jikinmu za mu yanka mu sahur ɗin da shi ko kwa?
To ko ba mu yanki naman jikinmu ba dai mai gida, tunda dai an ga wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu sai dai na koma in je in nemo mana abin da za mu yi sahur da shi. Mu dai yi azumin mu tashi da bara in dawo.
Allah ya tsare.
Amin.
Ka bani kuɗi, baka bani kuɗi ba kuma ka fita ka gama sayayya.
To in banda abinka, in na samu kuɗin na ai zan baka. Yau nake siyayya a shagon naku?
To gaskiya ba zan yadda ba. Gaskiya kawai ka bani kuɗi na. Gaskiya ba zan yadda ba, ka bani kuɗi na.
Kai kuwa alga mata malam, ka san cewa fa shekara 5 ina siyayya a shagon nan. Me zai kai ka haka ka wannan dina?
To da hakan nake gobe zan kawo kaya ku gani na kasa har ku saya, ni kawai kuɗi na zaka bani.
Kai mun haƙuri.
Gaskiya ba zan haƙura ba.
Kai mun wannan lamarin.
Ba zan haƙura ba da wannan bashin.
Wa alaikum salam.
Me yake faruwa ne?
Alga mata malam, wallahi na mashi ciniki ne. Sai na taho na ce in na samu kuɗin zan bashi. Naira 1,400. To kuma shine ya biyo ni lalle sai in bashi kayan.
Kawai ka bani kuɗi na.
Yanzu ka yi haƙuri, zan biya ka kuɗin.
Kai za ka biya ni fa.
Na gode.
Eh, zan biya.
Na gode, Allah saka da
1,400 ne fa. A hannunka zan karɓa fa.
Insha Allah zan biya.
Allah saka da alheri. Na gode Allah ka na gode.
A kai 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 dashi. Kai. Allah sauke maka.
Sa'idinawa.
Eh, kai dama.
Ba yanda za a yi mutum ya keɓe zai sirri sai a riƙa yawace yawace ana duba shi.
Ayi. La ilaha illa. Kada kuma kake sa bakin ka. An sanar kowa an ga wata, duk kowa baki shi da azumi.
Kai da akan batun magana ganin wata ne ka zo kake sa kake nema in kware, ka sa ni in kware ina tari, ƙarshe a zo a ce za a killace ni.
Munafiki. Kware mana. Eh.
Tunda ba so kuke ganin nake yawace yawace ba, kuma dama ina son ganin ka. Kaga makwataka nan tamu ni da kai fa gaskiya akwai matsala. Kwata ka jono kwata a jikin katangar gidana tana neman fa ta kada mun katanga ba.
Ka gama.
Alhaji Madugu, ya kamata fa a san haƙƙin makwataka.
To ka gama? Ba wannan magana nake maka ba. Magana nake maka an ga wata, kowa ya tashi da azumi a bakinsa. Wannan wata sai dai kwana 30 cap. Kowa ya sani dole ma a ce kan gan shi duk duniya. Amma kai ka zo ka ɗauko baka hula ka sa akan ka zo bayan gida ka ci kwanon ci kada dudulan ruwa a bakinka. Kai tar kai was Allah kuma sauke kan ƙara ganin ka ɗauki ruwa ka sha wallahi kan ƙara.
Amma ku da kuke yawan zuwa birnin nan ku kuka ce an ce a riƙa yawan wanke hannu.
Eh,
Saboda haka in na wanke hannu ni gidana ba daɓe ba ne ba, tsotsewa ƙasa za ta yi. Amma kwatan nan za ta zama da katanga ka kiyayen wallahi Alhaji Madugu.
ina dai gaya maka magana an ga wata ni a nan nake. Eh, duk mai ƙaunanka ya ƙaunaci gidan da zaka koma a lahira ya tanada maka mai kyau.
Ni kuma ina gaya maka.
Wannan ba zai kai ko ina ba.
Au, shi yasa kake so ka karya min katanga gidana ta nan duniya?
Shi yasa baka ramewa.
A nan duniya ma ana nema a zuba min da katanga? Yaushe har za a ce ana mun shirin wani gidan lahira?
Idan kana sa baki idan ba kwala maka wannan duk abin da za a yi sai na kwala maka wannan wallahi duk abin da za mu yi. A ne wa musulunci aiki.
Wai kai wai
Eh, ni ne.
Madugu, wai me kake nufi da ni ne?
Gandai kawai.
Ni ba gande ba ne ba.
Kai gandai ne baban gandaye duk inda daga gandai sai na ɗaga shi.
Kai kuma ba baban gande ba ne kai. Kai dan azarbabi ne.
Eh, dan bakin ciki.
Mu ɗan ta nuna ne. Ka fi shekara 40 ba ka gan shi ba. Amma ku kun fi kowa cewar da an ce an ga wata ku ce ku za ku ɗauka.
Eh, eh, haka aka ce.
Mu sai mun gan shi tar.
A ce an ga wata, ƙato da kai, ƙato kirke mai da kai. Ka dole ci kwata.
Mu sai mun gani. Wallahi sai mun gan shi tar. Yawwa, wannan yayi.
Ina sa ka haka? Ko gama karyawa ba kai ba, kana son fita.
Wannan makocin na wallahi sai na yi maganin shi. Ƙara in je in toshe kwatar. Maimakon ruwan ya zo ya riƙa nema ya ɓata mana katanga, to koma menene ya samu gidan shi ya samu.
Kai haƙuri. Ni ma wannan kwatan wallahi tallahi ta ishe ni. Amma dan Allah dan Annaba kai haƙuri.
Gaskiya ba zan iya haƙura ba, saboda na daɗe ina gaya masa, na fa daɗe ina gaya mai. Raina ya raina ni ne.
Kai haƙuri. Ai abin da zaka duba.
Irin wa'annan masu kuɗin da yake gani mu ne maganin su.
Kai haƙuri mai gida.
A nan fa kina ganin irin abin da ya aiko min. Ni zai aiko irin wannan abin?
Haka ne, amma kai haƙuri dan Allah.
Ya haƙuri, ina zuwa, bari ki ga abin da zan.
Abin da nake da ke yanzu ba na zo in zauna ban da na shigo wurin nan. A je a kinkimo dawan nan. Ku juya a kai musu tun da wuri a riba maƙota. Saboda maƙoci na kusa kar a wuce shafa riba masa. Don kin san wani sai sun yi surbe. Wanda kuma suka san sirrin da ba sai an yi surbe ba. Su bar shi su samu shan ruwa yau.
Yanzu dan Allah dan Annabi Alhaji ka rasa abin da zaka ba maƙota sai dawa saboda Allah da watan azumin nan guda.
Ita ya duk ki ja mu wanda ya kamar ni a nan gurin.
Gaskiya Alhaji bai kamata ba. Ta yaya za ka ce a ɗibi dawa a rarrabawa maƙwabta? A cikin watan azumin nan da mu muke cin dawa cikin watan azumin nan ya za ka ci? Gaskiya bai kamata ba.
Ko ku je ku yi, in kun samu wanda ya fi ni kusa ya yi.
Amma ba ta muka kai ba.
Wallahi sai ɓoye da wallahi ku matsa mun sai ɓoye da in hana su kan.
Alhaji, dan Allah dan Annabi kai koyi da yarinyar nan Sa'a, maƙociyar nan tamu.
In ce babu.
Wallahi duk unguwan nan gaba ɗaya shinkafa, taliya, man kuli-kuli, Manja, magi, wallahi duk haka ta rinka bi tana rabawa mutanen unguwar nan. Amma kai sai ka buge ka ce za ka ba da dawa da gero.
In na hana ku magana kuna yi min magana. Da me kuke hana da ita? Sa'a ta ce? Tun muna yan haka haka muke ganin ta. Yadda take na haka take.
To kai me yasa to ba za ka bi sawunta ba?
Tun ina yaro haka na ganta.
Kaga Alhaji.
Kai wani magana.
Zuciya zuciya ce. Kai dai zuciyarka ce kai dai ka ba da abin da ranka yake so, ita kuma zuciyarta ta daɗaɗa wa mutum abin da yake so.
Ba zuciya To ni ki daina haɗa da ita. Na gaya maki ki daina haɗa da ita. Ta fi ƙarfin